Mamaki sai wani ha aka yi haka nan a nan haka, wai da ya fi yanzu. Don Allah, ina ake wannan banda wannan al'umma? Wai da tafi yanzu. Ko ina ci gaba ake banda wajenmu, mu ci baya muke, ribas. Ka san ko bai da ribas ya fi gudu, a guje ake koma ba. Ko yanzu mun koma 1930, ban sani ba, don yanzu ci baya muke. To a taƙaice, saƙon da muke cewa shine ya kamata kowannen mu ya ga wani mene zai sadaukar, mene zai sadaukar. Wannan ninan cin ya bar mu. Kowa ne tunanin cewa ya zai yi, wace gudunmuwa zai bayar wajen ceton al'ummansa, kuma ya bayar da gwargwadon abin da zai bayar. Insha Allah wannan al'umma ba za ta ci gaba da zama a yadda take ba. Amma ba mu ko wani albishir, insha Allah, ko mutum ya sadaukar ko ma kada ya sadaukar, wannan al'umma ba za ta ci gaba da zama yadda take ba. Wasu za su sadaukar, sai dai a yi baka, wato sai ya zama an yi amma kai ba gudunmuwanka, amma dai za a yi. Don in ba mu yi ba, wasu za su yi. Wasu nan ko su zama 'ya'yanmu ko wasu mutane. Amma wani abu guda very clear shine ba mutanen wasu ƙasa ne za su zo su yi mana ba, ba kuma mala'iku ne za su sauko daga sama su zo su yi mana ba, ba kuma aljannu ne za su yi mana ba. Ba sa rai akai cewa mafitanmu wai daga waje ne sam. Ba wani mutu wata ƙasan da za su zo su fice ku, ku ne masu sadaukarwa ku fidda kanku. Amma insha Allahu azim da yardan.